Premier Radio.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. A matsayina na almajiri mutawadhi'i, sunana Al-Mustafa Sheikh Nasir Kabara, wanda aka bani wannan dama mai albarka don mu ɗan tofa wani abu a cikin gudunmawa da malamai aka ce su bayar, kuma mu a matsayinmu na almajirai aka sako mu a ciki. Allah ya saka da alheri wannan gidan wato talabijin da rediyo, Allah ya daɗa haɓaka su. Maudu'in mu su ne shine abinda mai azumi ya kamata ya lazimta a cikin wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani, wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. To daman taken nasa kenan, Allah ya kawo azumi ne ko mutane sa zama masu tsoron Allah. Kaga kenan farko abin da azumi yake koyarwa kenan a cikin Alƙur'ani. Idan kana azumi ya zama bai sa ka tsoron Allah ba, to kaga azumin naka kamar ba shi da amfani. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa shahur Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. To shi wannan watan daman wata ne wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi masa kirari da watan Alƙur'ani. A cikinsa aka saukar da Alƙur'ani, a cikinsa aka saukar da shari'a, a cikinsa aka saukar da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ubangiji kuma ya umarci musulmi da azumtarsa. In Allah ya sa kana da rai, to watan ya zo, to aka umarce ka ka azumce shi. Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa an gina musulunci a bisa wato tirgaɗa biyar. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna sayyidina Muhammadur Rasulullah, kuma da iqami salatu wa ita'i zakat wa saumu ramadana, shine na huɗu. Na biyar kuma shine hajji. To kaga azumi yana cikin abubuwa ginshiƙai na addinin musulunci guda biyar. Kaga ba abu ne na wasa ba, tunda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗe shi da kansa. Daga cikin girman azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi ƙudisi, Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa kullu amal bin adama lahu, duk aikin ɗan adam wato nasa ne illa siyam, sai azumi kawai. Shi kuma azumi Ubangiji ya ce fa innahu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, in kayi Ubangiji da kansa yake baka ladan. Saboda haka babu wata ibada da Allah ya yi wa wannan girman. Ko sallah da aka je aka yi Isra'i aka karɓo ta, Ubangiji bai ce da kansa yake ba da ladanta ba. Amma azumi Ubangiji ya ce ana ajzi bihi, ni nake ba da ladan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya ce asiyamu junnatun, shi azumi garkuwa ne. Duk wanda yake yinsa to yana da garkuwa, Allah ba zai sa shi a cikin wato wuta ba. Fa in kana yawmu sawmi ahadukum fala yarfas, duk sanda Allah ya kawo azuminka to fala yarfas, maganar wato maganganu na batsa ko rigingimu to Allah ya hana. Wala ya sahab, a ganka kana hira kana kwarmato a cikin kasuwanni ko a cikin unguwa, to daman bai taso ba. Wala ya jahal, kada mutum ya zama yana wauta. So ake in kana azumi a ganka ka kame, Daga kai sai ibadarka, sai alƙur'aninka, sai carbinka, kana masallaci. Ko wani ma ya zo ya zage ka ko ya ci mutuncinka, to abin da aka ce fa in sha ta mahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. Ko wani ya zo ya ja ka da kokawa, ko wani ya zo ya ja ka da rigima, to ce ne masa inni sa'imun. To a ina za a ga irin wannan? Duk abin da fa Allah yake umarni, to so yake ga ana aikatawa. Yanzu za ka ga akan hanya mai mota ya taho ko da mai mashin ya taho, ɗan abu kaɗan suna azumi sai ka ga an ja birki ana zage-zage, musamman kan ma lokacin magariba ya ji, sai ka ga ana neman aikokawa a haɗa gosulo, an rasa haƙuri, an rasa. Bayan kuma cewa aka in ma wani ya zage ka ko wani ya ja ka da faɗan, to ce ne inni sa'imun. Kuma saboda shi azumi watan rahama ne, to sai mutane sun sa wa kansu rahama ɗin tun daga cikin gidansu, tun daga unguwarsu, tun daga al'adunsu. Kuma kaga shi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan azumi ya kama, to yana siffantuwa da wata sifa ta kyauta. Hu innahu ajwadu min rihil mursalati, haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya zo hannunsa to bayarwa yake, ga gajiyayye, ga mata, ga marayu, ga wanda ba su da abinci, ga wanda ba shi da abin nan, abin da zai buɗe baki. Aka ce ka ba wa mai azumi ko da tsagen dabino ne. To wannan shine abin da ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangiji ya yi rantsuwa, ya ce ya rantse da Allah cewa warin baki na mai azumi to ya fi almiski ƙanshi. To kaga kenan tun da bakinka ƙanshi yake, ko da warin yake, Allah ya ce a gurinsa ƙanshi ne, to me ya kai ka faɗa? Me ya kai ka rigima da bakinka mai albarka har ka zagi wani ko ka yi wa wani abin da bai dace ba, ko ka zauna kana batsa bayan Ubangiji yana kallon ka, yana kallon ibadar taka da kake yi. Saboda haka Ubangiji yana ba wa mai azumi wato farin ciki guda biyu a wannan ranar da yake azumi. An ce rana farin ciki na farko, da zarar ka zo buɗe baki an yi kiran sallah, to za ka samu abu mai daɗi, mai zaƙi ka sha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni cewa in za ka yi buɗe baki ka fara da abu mai ɗanye-ɗanye ko dabino, ka ci dabino. In babu dabino ka samu abu mai ɗanye-ɗanye irin kayan itatuwa haka, saboda sun fi inganta lafiyar mutum. Ba kawai da an fara an yi kiran sallah a fara da abinci ba, a samu kayan itatuwa a fara da su in ba a samu dabino ba, sallallahu alaihi wasallama. Kuma farin cikinsa na biyu, sanda zai haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala, sanda zai ga wato irin tanadin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa. Kuma kamar hadisi da aka samu daga wato Abi Umama radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi wani aiki zai aikata wanda zai shigar da shi aljanna. Sai manzon Allah yake cewa da shi, alaika bisau, ka yi azumi, fa innahu la adala lahu, saboda shi azumi, in ji manzon Allah ya ce, ba shi da makamanci, ba shi da makamanci. Saboda haka wannan ibada da muke yi, to ibada ce ta jin ƙai, ibada ce ta rahama, da abin da muke kira da mutane waɗanda suke da hali to su nemi kusanci da Ubangiji da kyautata wa talakawa masu kuɗi yadda sahabbai suke yi. Sahabbai idan an ga watan wato Shawwal suke fitar da zakka, suke ba wa raunanan sahabbai waɗanda ba su da arziki, wanda ba su da halin da za su ci abinci ko su sai abinci. To a wannan saboda su taimaka musu a harkar azumin Ramadanu. To haka su ma masu kuɗinmu ya kamata, kada a bar masu kuɗi tsofaffi Irin su Alhaji Aminu Ɗantata, irin su Abdulsamad, irin su wane ne, wannan sun saba suna gidan Alhaji Sani Daura, Allah ya ji kansa, sun saba suna. Yanzu akwai matasan masu kuɗi a Kano, in sun fito da kuɗi to za su ji kan al'umma, su fito su taimaka wa mutane don su samu ladan da Allah yake bayarwa a wannan wata na Ramadan. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ba mu albarkacin wannan wata, ya hore mana yin ibada a cikinsa, su tarawih, su tafsirai da ake yi da karatun duka na ashafa. Allah ya hore mana, Allah ya ba ƙasanmu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.